To fa jama'a, labari da ɗumi-ɗuminsa. Rikici fa ya ɓarke tsakanin Trump da shugaban ƙasar mamaya Netanyahu. Har ta kai ga Trump ya fusata, ya zazzagi Netanyahu, ma'ana ya gaggaya mai magana, ya kira shi da suna shi mahaukaci ne, wawa ne, mahaukaci, ba kuma shi da godiyar Allah. Inda Trump ya ƙara da cewa in ban da shi albarkacinsa ya tsaya masa, da yanzu yana kurkuku. Dalilin kuma duk ba komai ba ne ba, dalilin dai wannan rikici da yake faruwa wanda shi Donald Trump ya wanda shi Yahu shugaban ƙasar mamaya ya dage cewa sai ya kai hari Lebanon, wato babban birnin Lebanon, wato Beirut, inda kuma Donald Trump ya hana shi, kamar yacce muka kawo muku ɗazu a rahoton da muka kawo muku ɗazu wanda Ali Suwaga ya zo da shi, wanda albarkacin ƙasar Iran yanzu haka Donald Trump yake yin biyayya, ya hana shi Netanyahu ɗin ya kai hari ƙasar Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon wato Beirut, inda ya caccake shi, ya gaggaya masa maganganu masu nauyi, inda Trump ɗin ya gargaɗe shi da cewa lalle lalle kada ya sake ya ce zai kai hari wannan babban birni na Lebanon wato Beirut. An yi maganganu da dama wanda insha Allahu jama'a ku biyo mu, yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanninmu, wato Malam Usman, a ji cikakken bayanin da ya zo da shi na yacce aka yi aka samu wannan saɓani tsakanin shi Trump da shugaban ƙasar mamayar. Fatan mu ne Allah Ubangiji ya ci gaba da tarwatsa haɗin kansu, Allah Ubangiji ya haɗa su faɗa, ya haɗa su faɗa, Allah Ubangiji ya sa duk wannan hanyoyin ƙarshen tarwatsewar su ce ta zo. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga Malam Usman a ji cikakken bayanin da ya zo da shi.
Donald Trump ya kira Benjamin Netanyahu mara hankali, cewa ba shi da godiya kuma mara hankali ne, inda suka yi waya. Axios ta rahoto cewa Donald Trump ya kira Benjamin Netanyahu, inda yake gaya masa cewa "You are crazy and you are ingrate." Kai mara hankali ne kuma baka da godiya, "and I save you politically from the rest of the world." Na kare ka a siyasance daga mutane. In ba don ni ba, da kana prison yanzu. Ran Donald Trump ya ɓaci ne ba don komai ba saboda shi Donald Trump ya ci gaba da escalation a ƙasar Lebanon, wato sojojinsa suna ta shiga kudancin Lebanon, suna so su mamaye Lebanon. In fact, shi Donald Trump ma ya riga da ya ɗau alwashin cewa zai kai hari a Beirut, babban birnin Lebanon, inda shi takwaransa na Amerika, wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, ya ce masa kar ya kuskura ya kai wannan harin, kar ya kuskura ya kai wannan harin, saboda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutanen duniya suka tsane shi da kuma suka tsani ƙasar Isra'ila. To don haka kar ya yadda ya kai wannan harin. Shi kuma Donald Trump ya ɗau alwashin cewa sai ya kai wannan harin. Jim kaɗan bayan wannan maganan, ƙasar Iran suka ce to sun yanke duk wani negotiating, wani tattaunawa tsakaninsu da Amerika. Suka ce Amerika da Isra'ila sun yi violating ɗin ko sun yi frustrating ɗin deal da ake so a yi making. Wato wannan tattaunawa, gama tattaunawa a yi making deal tsakanin Amerika da Iran. Iran suka ce sun janye, ba za a yi wannan tattaunawan ba saboda sun karya alkawari. Yana ɗaya daga cikin alkawarin da ƙasar Iran suka yi cewa kar a kai hari a ƙasar Lebanon, kar a kai hari a ƙasar Lebanon, saboda yana ɗaya daga cikin tattaunawan da aka yi na tsagaita wuta. Sai gashi kwatsam yanzu shi kuma yana ta escalation, yana ta ƙara faɗa, yana ta kai hari, yana ta kai hari shi Benjamin Netanyahu. To wayansu masana suka ce wannan abin da shi shugaban ƙasar Amerika ya gaya wa Benjamin Netanyahu wasan yara ne, tatsuniya ne. Kawai ya faɗi wannan maganan ne saboda duniya ta gane cewa yana cikin haushi ko kuma baya goyon bayan Benjamin Netanyahu abin da yake a ƙasar Lebanon, amma a gefe yana gaya masa ci gaba, ci gaba, ci gaba, je kai, je kai abin da kake. Wato yana nuna masa cewa a duniya dai baya tare da shi, amma A ɓoye yana tare da shi. Wato duka sun san me suke yi. Wannan is just a strategy ne na yaƙi. Da sanin Amerika shi Benjamin Netanyahu yake yin komai duka. Shi Donald Trump ya san abin da yake, amma yana nuna wa duniya cewa shi baya tare da Benjamin Netanyahu, escalation da yake a ƙasar Lebanon shi baya tare da shi. Har ma yake zargin shi Benjamin Netanyahu akan shi yake hana tattaunawan da ake tsakanin Iran da Amerika, wato shi yake hanawa, in ba don shi ba da an gama tattaunawa. Shi kuma mutanen abin da suka gane cewa shi Benjamin Netanyahu yana so ya fita daga rikicin Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, wato wannan yaƙin da ake za a yi ko kuma yaƙin da aka yi tsakanin ƙasan Iran da America versus Isra'ila, yana so ya cire hannun shi. Yana so ya cire hannunsa saboda ya gaji da wannan yaƙin. To gashi kuma yanzu su kuma Isra'ila sun zo suna violating ko kuma suna frustrating ɗin ceasefire tsakanin ƙasan Iran. Su kuma Iran sun ɗau alwashin cewa in dai ba a daina kai hari ƙasan Lebanon da Gaza ba, to za su ɗau mataki akan Isra'ila. Shi kuma ƙasan Benjamin Netanyahu ya ruwaito cewa shi ba zai daina ba, kuma zai ci gaba da kai hari a kudancin ƙasan Lebanon. Zai ci gaba da kai hari, ba zai daina ba. Zai ci gaba da, in dai Hezbollah ba su daina kai hari ƙasan Isra'ila ba, shi ma ba zai daina ba. Bayan shi Donald Trump shi ya announcing cewa an yi ceasefire tsakanin Hezbollah da Isra'ila, sai gashi kuma Isra'ila sun ci gaba da kai hari. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
To al'umma, an saurari yacce Malam Usman ya kawo mana abubuwan da ke faruwa yanzu haka na saɓani da aka samu na tsakanin Trump da shugaban ƙasar mamaya, wato Netanyahu, a inda an ji yacca shi Trump ya fusata, ya caccaki shi shugaban ƙasar mamaya, ya kira shi ma da mara hankali, mara godiyar Allah, da sauran maganganu dai da ya faɗa a kansa. To al'umma, me za ku ce akan wannan rahoton, wannan abu da ya faru? Kun ji daɗinsa ko ba ku ji daɗinsa ba? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Fatan mu Allah Ubangiji ya ci gaba da gwada kansu, Allah ya sa kada su samu haɗin kai, Allah Ubangiji ya sa su ya gwada kansu ta kai ga su yaƙi junansu da kansu, su karkashe junansu da kansu, don al'ummar musulmi su samu zaman lafiya. Muna buƙatar mu ji ra'ayoyinku jama'a a comment section. Me za ku ce, me ra'ayinku akan wannan rikici da aka samu tsakanin Trump da shi Netanyahu? Sai mun ji daga gare ku a comment section. Assalamu alaikum.